Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa TV Plus Channel. Ku yi subscribe, like and share. Mun gode.
Amdaz ya mayar wa Alhaji Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, martani. A yau 17 ga watan Nuwamba na 2023 ne jarumi Amdaz ya maida wa Alhaji Sheshe martani, inda lauyoyin Amdaz suke tuhumar lauyan Alhaji Sheshe da yin aiki ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma sun zarge su da abubuwa kamar haka. Na farko dai, lawyers ɗin Amdaz suna kirarin cewa lawyers ɗin Alhaji Sheshe na bogi ne. Sun kuma ƙara da cewa da suka duba CAC portal, sun gano cewa babu wata camba ta lauyoyi mai suna N&N Attorneys. Don haka a wajensu lawyers ɗin Alhaji Sheshe ba su da damar kai su ƙara. Na biyu kuma, lawyers ɗin Amdaz sun ce seal ɗin da yake kan letter ɗin da aka kawo Amdaz sunan wani Uba Nazir Abdullahi ne, amma sa hannun da ke kai, wato sa hannun da ke kan takardar, na wani Chief Nnamdi Onana ne, inda suka yi nuni da cewa a tsarinsu na lawyers ba a yin irin wannan abin. Sannan kuma duk wanda aka kama shi da yin wani abu makamancin hakan, to tabbas akwai ayar tambaya a kansa. Sannan na uku, lawyers ɗin Amdaz sun ƙara da cewa suna ba wa lawyers ɗin Alhaji Sheshe shawara akan su ƙara sauraron maganar da shi Amdaz ɗin ya yi. Sannan kuma sun ce lauyoyin da suka san me suke yi, wanda suka san kanin aikinsu, ba za su taɓa ɗaukar maganar Amdaz a matsayin cin mutunci ba, sai dai su ɗauki maganar a matsayin faɗakarwa da kuma faɗan gaskiya. Domin su a wajensu sun ce Amdaz ya faɗi hakan ne domin a tsaftace masana'antar tasu ta Kannywood. Daga ƙarshe kuma Amdaz ya ƙara da cewa babu gudu ba ja da baya akan maganar da ya yi. Sannan babu wata kotu da ta isa ta sa shi ya janye kalamansa ko kuma ya fito ya ce a yi haƙuri. To shin menene ra'ayoyinka akan wannan badakalar da take faruwa a masana'antar Kannywood? Sai na ji daga gare ku. Na gode.